Eagle 24, garkuwar al'umma.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai iya aiki da duk ministan da ya san ba zai iya taɓuka komai a cikin gwamnatinsa ba. Shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC Joe Ajaero ya bayyana irin wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaro. Daga ƙasashen ƙetare, kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da raunuka da waɗanda suke maƙale a Gaza. Amurka za ta daƙile ƙyamar da ake yi wa addinin Musulunci a ƙasarta. Muna ɗauke da rahoto akan abin da ya shafi fannin zaman lafiya. Sai kuma rahoton huɗubar Juma'a. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a labaran Eagle 24, garkuwar al'umma. Yau Juma'a, 3 ga watan Nuwamba shekarar 2023, daidai da 19 ga watan Rabi'u Sani shekarar 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkunsu tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai iya aiki da duk ministan da ya san ba zai taɓuka komai a cikin gwamnatinsa ba. Tinubu na wannan maganar ne lokacin taron bitar kwana 3 da aka shirya wa ministoci, mataimaka na musamman da shugaban ƙasar da manyan sakatarorin gwamnatin da sauran jami'an gwamnatinsa. Shugaban ƙasar ya ce ya zaɓo manyan jami'an gwamnatin ne domin su taimaka a ci nasarar tafiyar da gwamnatin tare. Ya ƙara da cewa a ƙarƙashin wannan bita za mu sanya hannu a kan takardar yarjejeniyar fayyace ƙwazon aiki, don haka ne ma muka ɓullo da sashen tantance ƙwazo, kuma a ƙarƙashin wannan bita za a saka hannu kan yarjejeniyar fahimta tsakanin ministoci da manyan sakatarorin gwamnati da kuma shugaban ƙasar. Ya ce matuƙar dukkan ministan da ya yi ƙwazo ba shi da wata fargaba a cikin aikinsa, ya kuma ce idan bai taɓuka komai ba, babu abin da zai hana a sauke shi daga kan mukaminsa. A nan kuma shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC Joe Ajaero ya bayyana irin wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaro. Shugaban ƙungiyar ƙwadagon ya bayyana irin wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaron ne bayan da aka kama shi a Owerri da ke jihar Imo. Ajaero ya ce Allah ne ya yi nufin da kwanansa a gaba a sakamakon halin da ya shiga a hannun jami'an tsaron. Idan za a iya tunawa cewa 'yan sanda a jihar sun bayyana cewa ɓata gari sun shirya tarwatsa zanga-zangar NLC a Owerri, babban birnin jihar Imo. Shugaban NLC ya je garin Owerri ne domin tara ma'aikatan jihar domin gudanar da zanga-zanga kan cin zarafin ma'aikatan jihar da ake yi.
Eagle 24, garkuwar al'umma.
Daga ƙetare, kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da raunuka waɗanda suke maƙale a Gaza. Jami'an Masar sun ce 'yan ƙasashen waje 335 da waɗanda suka sami mummunan raunuka da waɗanda suka jikkata mutum 75 aka shigar da su ƙasar domin yi musu magani a kan iyakar Rafa, inda kamfanin dillancin labarai na AFP ya ce an ga motocin ɗaukar marasa lafiya ɗauke da majinyata a harabar asibitin a Masar. Sai dai ƙungiyar MSF ta yi kira da a ƙara yawan adadin masu raunuka da aka kwashe da kuma kiran a tsagaita wuta tare da shigar da ƙarin kayan agaji zuwa Gaza wanda ake cikin tsananin buƙatar tallafi. "Na kaɗu da yadda kowa ke tambayar abinci da ruwan sha," in ji Philippe Lazzarini, wani babban jami'in MDD da aka bari ya shiga Gaza tun bayan fara yaƙin. Amurka za ta daƙile kyamar da ake wa addinin Musulunci a Ƙasarta. Sanarwar na zuwa ne yayin da ake nuna tsananin damuwa a Amurka kan yaƙin Isra'ila da Hamas. Kakakin gwamnatin Amurka Karine Jean-Pierre ta ba da misali da kisan da ta bayyana da rashin imani da aka yi wa wani yaro Bafalastine mazaunin Amurka mai shekaru 6 a Chicago da 'yan sanda suka alakanta shi da rashin adalci. Shugaba Biden da yake neman tazarce a zaɓen shekara mai zuwa ya je Isra'ila domin nuna goyon bayansa ga Firaminista Benjamin Netanyahu. To yanzu kuma sai rahoto akan abin da ya shafi fannin zaman lafiya.
Shi dai zaman lafiya wani abu ne wanda ya kasance sai da shi al'umma ke iya samun gudanar da al'amuransu cikin nutsuwa gami da kwanciyar hankali, wanda suka haɗar da kasuwanci, neman ilimi, sana'ar hannu da kuma aikin ofis da dai sauransu. Idan masu sauraro ba su manta ba, sun sha ji a kafafen yada labarai inda wasu ƙasashen ke fama da tashe-tashen hankali wanda sanadiyya hakan al'amuransu suka taɓarɓare gami da shiga mawuyacin hali, duk da irin ƙoƙarin da hukumomi ke yi na samar da zaman lafiya gami da haɗin kai. Ko a nan gida Najeriya, al'umma da dama na ƙoƙari wajen samar da zaman lafiya gami da haɗin kan. Hakan ne yasa muka ji ra'ayin al'umma, kowane hanyoyi ya kamata a bi don samar da haɗin kan gami da zaman lafiya.
Sunana Jazuli Yahaya. A ra'ayina, jama'a su haɗa kansu don mu samu ci gaba mai amfani a rayuwa.
Sunana Jibril Muhammad. A ra'ayina, ina so in ga matasa sun haɗe kansu wajen neman na kansu, sun bar shaye-shaye, sun bar sabgar daba da kwaci. In muka samu haka, za mu ji daɗi a karan kanmu.
Kwacen waya, sace-sacen nan duk ba komai ne yake kawo irin wanda abu ba, rashin abin yi shine. Wasu mutanen namu suna raina sana'a, sai ga zuciyar mutane ta mutu, sai dai ka je gurin wannan, ka je gurin wannan maula, ka je gurin wannan maula. A wannan duk suna ɗaya daga cikin abin da yake kawo irin wayannan abu.
Ni a ra'ayina, ina mai jan hankalin matasa, abin da Allah ya baka na sana'ar ka, ka riƙe shi da muhimmanci. Abin da Allah ya yi shine rabonka, ka yi haƙuri da shi, ka kuma dinga kai zuciyarka nesa, ba ruwanka da kayan kowa.
Ni a ra'ayina, mutum ya zama mutum mai matuƙar ƙoƙari gurin taimakawa iyayensa da kuma 'yan uwansa, kada ya taɓa bari wani nasa ya shiga wani garari.
Don ƙarin haske ga al'umma, mun tuntuɓi tsohon kwamishinan addinai na jihar Kano, Dr. Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible.
A matsayinmu na mutane a ƙasa, mai fatan alkhairi shine mu yi addu'a. Na kira ga malamanmu su yi addu'a a masallatai da makarantar islamiyya da makarantar allo, duk inda za a yi wani abu, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa mulkin nan ya zama mai amfani ga al'umma. Ga waɗanda za su zo, Allah ya taimaka musu, ya ba su jagorancin da za su amfani al'umma a kowane ɓangare. Yara matasa, kada a ɓata kayan gwamnati, kada a ɓata kayan al'umma.
Ya kuma ƙara jan hankali ga iyaye da su ci gaba da kulawa wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu, musamman ma a wannan lokaci.
Kowane uba ya yi wa ɗansa jan kunne, kada a same shi ya shiga cikin wannan. Na ji daɗi kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha gaba ɗaya ya fito ya yi korototo cewa sun shirya za su yi fito na fito da duk mutumin da zai kawo ta da hankali ko ya mutsi. To muna fata a zauna lafiya, kar a yi abin da daga farin ciki abu ya koma baƙin ciki.
Da fatan al'umma za su kiyaye domin samar da zaman lafiya gami da haɗin kan. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa a labaran Eagle, garkuwa al'umma.
To an gaida Labaran Isa Sharaɗa da wannan rahoto na zaman lafiya. To sai kuma rahoton huɗubar Juma'a. An yi kira ga al'umma musulmi da su ci gaba da tsarkake zukatansu don samun damar yacce za su bauta wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Kiran ya fito ne daga bakin na'ibin limamin masallacin Juma'a na Sharaɗa, Malam Aliyu Albaharu, a cikin huɗubar sallar Juma'arsa. Wakilinmu Umar Ishaq Umar Sharaɗa na ɗauke da rahoton.
Na'ibin masallacin Juma'a na Sharaɗa, Malam Aliyu Albahari, ya shawarci al'umma da su dinga sanin yadda za su gudanar da kyawawan ayyuka. Kana ya sanar da al'umma cewa
Tuba zuwa ga Allah bisa kuskure da muke aikatawa, mu tuba mu koma zuwa ga Allah, domin idan muka tuba muka koma ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai gafarta mana dukkan kurakuranmu kuma zai girmama mu da lada. Sannan Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana son bayinsa waɗanda suke masu tuba, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana saukar da albarka a rayuwar bawan da yake mai yawaita istighfari, mai yawaita tuba zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Da haka shi yasa, duba da irin halin rayuwar da muke ciki, abubuwa kowa ana ta koke-koke, an rasa gano meye mafita, meye matsalar ma, daga ina ta soma, sai Na ga ya ja yana da kyau mu ja hankalin yan uwa musulmai akan su yawaita tuba zuwa ga Ubangiji Subhanahu wataala, domin yawaita tuba zuwa ga Allah shine zai sauka mana da dukkan albarka a jihar mu da ƙasar mu da gidajen mu da rayuwar mu baki ɗaya. Domin duk inda aka kai da wani yin zunubi da wani wasu laifuffuka waɗanda suke manya da ƙanana, to babu abin da ya kai mu dawo kuma mu tuba zuwa ga Allah. Ubangiji sai ya gafarta mana kuma ya girmama mu da lada mai yawa. Da haka ina mai jan hankalin 'yan uwa musulmai su kasance masu tuba zuwa ga Allah, domin in suna neman rayuwa sai albarka, maza da mata, idan suka tuba zuwa ga Allah, Ubangiji Subhanahu wata'ala zai girmama darajar su kuma zai karɓi tubansu. Wannan shine takaitaccen abin da muka yi huɗu ba ko muka kawo kisoshi ta annabawan Allah wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari a cikin Alkur'ani mai girma, musamman kisar Annabi Hudu alaihi salatu wassalam, da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake ba wa annabin Allah labari, yake cewa: "Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara", cewa ku mutane na, ku tuba zuwa ga Allah domin Ubangiji mai gafara ne kuma mai jin kai ne.
Mun kuma ji ta bakin al'umma ko yaya suka ji wannan huɗuba?
Eh, sunana Umar. Eh, yayi magana ne akan kaba'ira, manya-manyan zinufai, wanda kamar ina yin guda biyu haka, ina sata kuma ina shaye-shaye. To wanda ake sai na daina shaye-shaye sai na koma sata, to Allah ba zai rinka rubuta min zunubi akan wannan shaye-shayen ba muddin in ba shi na zo ina yi ba.
Yau akan wannan malam yayi huɗu ba.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba akan a riƙa kula da addini, a riƙa tsarkakewa, a riƙa tsakani da Allah, ana ɗaukan imani a zuci, kada a dinga cutar ɗan uwa da ɗan uwa, kuma babu magana cewar ka riƙa yi da wani waje ɗaya daban.
Hakika huɗuban nan ta yau ni ma har kwalla na kusa na yi.
Muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Ƙarshen rahoton kenan. Umar Ishaq Umar Sharaɗa a labaran Eagle.
To an gaida Umar Ishaq Umar Sharaɗa da wannan rahoto na huɗubar Juma'a. To yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Aisha Abdulmumin.
Fitaccen ɗan ƙwallon ƙafan nan Lionel Messi ya ce da ba mu ci kofin duniya da Argentina ba, ba zan lashe Ballon d'Or a shekarar 2023 ba. Messi ya bayyana hakan a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Instagram don gode wa magoya bayansa da tawagarsa ta Argentina bayan ya lashe kyautar Ballon d'Or karo na takwas. Kano Pillars ta jefa ƙwallaye uku a karon farko a gasar ajin ƙwararru na Najeriya bayan ta samu nasara a kan Bayelsa United. Kano Pillars ta haura zuwa mataki na huɗu a teburin gasar bayan ta lallasa Bayelsa United a filin wasa na Sani Abacha da ci 3-1. Aisha Abdulmumin a labaran Eagle.
To an gaida Aisha Abdulmumin da wannan rahoto. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. A farkon labaran kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai iya aiki da duk ministan da ya san ba zai taɓuka komai ba a cikin gwamnatinsa. Shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa NLC Joe Ajaero ya bayyana irin wahalar da ya sha a hannun jami'an tsaro. Daga ƙetare kuma kun ji cewa kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da raunuka waɗanda suke makale a Gaza. Amurka za ta daƙile ƙyamar da ake wa addinin Musulunci a ƙasarta. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai kuma waɗanda suka yi taimako wajen ganin kammaluwar labaran, dukkaninmu bisa jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa, sai ni da na karanto labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Eagle 24, garkuwar al'umma.
Eagle 24, garkuwar al'umma.